Jama'a mu sauraron sashen Hausa na Radio France International RFI, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa cikin wani sabon shirin Dandalin Nishadi tare da ni Muhammad Salisu Hamisu. To a yau bakon namu mun gayyato ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙar masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a jihar Kano tarayyar Najeriya ne, cewa da Sadi Sidi Sharifai, wanda ya batan dabo, wanda kuma ya bayyana mana dalilin batan nasa kamar haka.
Ina nan a yanda aka sani kuma ban daina waƙa ba, amma na ɗan ja baya ne dalilan wasu abubuwa da suka faru a cikin harkar tamu, kuma yanzu na ga abubuwan sun ragu kuma na dawo da aiki. Yanzu mutane in suka baza kunne kuma in suna neman waƙoƙi na ma za su iya neman su a Real Sadi Sidi Sharifai YouTube da kuma social media, duk inda za su ake saka waƙa ake ganin waƙar wani mawaƙi, in suka shiga za su ga waƙa a yanzu haka kenan.
Sadi, meye dalilin batan naka kuma meye ya sake maido da kai kenan?
Yato dalilin da yasa na ja baya, wasu abubuwa ne suka shigo cikin harkar wanda ni addini na bai yadda da su ba, kuma iyayen mutum tun ma suna mana magana cewar kullum a cikin faɗin da za a mana mu kiyaye kaza mu bar kaza. To wasu abubuwa sai suka shigo makamanta da wannan abin, saboda haka wannan dalilan sai ya sa sai na ja baya a cikin harkar. To sai yanzu da na ga kuma abubuwan sun dan sauka, sai na dawo yanzu nake ci gaba da aiki na.
Kana nufin kamanceceniya da wasu mawaƙanku suka yi da na yammacin duniya ko kuma kudancin tarayyar Najeriya kenan?
Eh, wannan ma to ai kankanin abu ne a ciki, amma duk da shi, amma wannan ƙarami ne a cikin abubuwan da yake faruwa. Abubuwan ba za su iya bayyanuwa ba saboda akwai wayanda suke kuma yan uwanmu ne, idan muka faɗa kamar mun tona musu asiri ne. Kaga ba zan iya cewa ga abin da yake faruwa kaza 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 ba, in faɗe shi kai tsaye yanzu a duniya, duniya tana jina, kaga na tona dan uwana asiri, kuma Allah ma ya ce ka rufa dan uwanka asiri. Tun da dai na yi shiru na faɗi na ce da akwai dalili, yanzu gashi na faɗa muku kuma dalilin yayi sanyi, na dawo shi kenan magana. To wannan kuɗin goron da ake yi a rinka ganin cewar duk muna yin abu ɗaya, to shine dalilin da yasa na ja bayan. To yanzu kuma sai abin yayi sanyi, to tunda abin yayi sanyi sai na dawo na ci gaba da harkokina yanzu.
To yanzu da ka dawo, da wace ka dawo, soyayya ko kuma yabon na annabi?
Duk gaba ɗaya ne, wa'yancan waƙoƙin soyayya ne ma gaba ɗayansu. Yau kuma gashi a yanzu ma kiɗan aikin da muke yi kiɗan waƙar yabon annabi ce.
Gaskiyar magana daga bakin Sadi ɗan Sidi, za ku ji al'ajuba daga bakin ɗaga Sharifawa. Bismil ahadin Allah, kai muke yi wa sallah, na fila har farilla, kai muke yi wa bauta. Ban salatin ka Allah, da ɗagurin manzan Allah, alihi da sahabbai jimla har jikokin abulbinta, summa salatu wassalamu ala imamul anbiyawa.
A wannan karan meye sunan kundin da za ka fitar?
A Wata da Rana sunan album ɗin kenan, kuma da akwai waƙoƙi na soyayya a ciki, da akwai na ma'aurata wanda aure irin hatsaniyar aure haka da saki, da kuma irin na faɗakarwa, da irin na nuni kuma da abin da ya shafi ɗan adam, abin da zai yi dare da rana. Shine ma abin da ya sa na cewa album ɗin Wata da Rana. Dare da rana, abin da mutum ya kamata ya yi da kuma ibada da ya kamata ya yi a wannan abin da yake na neman abincinsa ko kuma lokacin baccinsa, duk da akwai lokacin ibada a cikinsu. Haske na Wata da Rana sunan waƙar, to sai na sa wa album ɗin Wata da Rana.
Bulala ta tsima giyata, ‘yan mata samari ku ji ta. Daga Sadi Sidi Sharifai na zo da sabuwa. Na daina karya a so, saboda illa ta sa. Na gane karya a so, ƙarshe akwai gargada. Allah, Allah, sarki gwani, tsare ni da shiga tarkon ƙarshen zamani. Mata mazan zamanin ga yanzu mai ƙarya shi ke da farin jini. In wancan ya zo my love, wancan kuma in ya zo sai Samarin kowanne in ya zo da sunan da dai mai lakani. Ki fahimta 'yan mata, ki bar yin wauta, halin kiki inganta kafin ki zama uwar gida.
To Sadiya, kake kallon ci gaban da aka samu ko kuma gyare-gyaren da ake kawowa a fagen kiɗa da waƙa wanda kace shine sanadiyar sake dawowarka?
Ana samun ci gaba amma sosai ƙwarai da gaske. Amma yanzu ne ake yin gyare-gyaren. Gyare-gyaren da ake yi na abubuwan da suka shafi mu da muke yin fina-finan Hausa da addinin mu da abin da ya shafi tarbiyyar mu tamu da ta 'ya'yan mu, to duk akan wannan ake gyare-gyaren, kuma gyara yana yin kyau sosai ƙwarai da gaske.
Kundin da za ka fitar, waƙoƙi nawa ya ƙunsa?
Waƙoƙi takwas ne a ciki, da waƙar soyayya tsakanin saurayi da budurwa, misalin ta soyayya, da kuma wadda ita dai ta soyayya ce wanda shi misalin ana so ɗaya daga ciki baya so, da kuma irin ta auratayya wanda misalin an yi aure wani abu ya haɗa rigima an rabu kuma ana son juna, ana son kuma komawa, to da irin su haka haka gashi nan dai suna daidai gaskiya kala kala ne dai.
Sai aka yi baka ta siyasa?
Ina yin ta siyasa, sai dai ba ko da yaushe ba, saboda ni ina so idan na faɗa abu ya zamanto cewa gaskiya na faɗa. Mafi akasarin kuma 'yan siyasan yanzu za su ce za su yi abu kuma ba masu yi ba ne. Ni kuma zo in faɗa ya zamanto cewar na yi ƙarya, kaga to ni ba na son in je in tarar da Allah da wani kamashi ban san da shi ba.
Ina kike sahiba, ke ce na sa gaba. Neman ki nake, son ganin ki nake, kukan da nake dan ke ne sarauniya ta. Sahiba ke nake wa kallon ƙauna, taho sarauniya ta.
Sahibi kai nake wa kallon ƙauna, kai ne sirrin zuciyata.
A gaida Sadi Sidi Sharifai da wannan.